Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu wannan bidiyon ke shigo mana inda yake tabbatar da cewa mai magana da yawun rundunar Hamas wanda aka fi sani da Abu Ubaida cewa yana raye, kuma da an ji bidiyon ya tabbatar da cewa labaran da ake yaɗawa labarai ne na ƙarya ba na gaskiya ba. Dalilin da ya sa tun da ake ta maganar mutuwar an tutturo min tambayoyi da yawa akan mutuwar, na ga rahotannin amma sai nake ganin rahotanni ne daga Isra'ila, ba mu samu tabbaci daga bakin mutanen Hamas ba, yayin da an san mu musulmi ba ma ɓoye mutuwa, ba kuma tsarinmu ba ne ɓoye ta, domin abu ne wanda shi karamci ne Ubangiji Subhanahu wata'ala yake yi wa duk wanda ya so da wannan wato mutuwa da shahada. To ba za yi musu baƙin cikin hakan ba in Allah ya nufi ya kaddara shi zuwa ga wannan alheri na shahada. Amma dai abin da ya sa ba mu saurin zartarwa ko mu faɗa ba, saboda ba mu samu rahoto kai tsaye daga su waɗanda abin ya shafa ba. Su da suka kai harin suna kyautata zaton cewa yana gidan. To kun ga su 'yan Hamas ɗin su za su ƙara tabbatar da cewa eh gashi sun tabbatar da shi, tunda su da suka kai harin ai ba su da ikon kuma zuwa su tona su ga meye a cikin wurin. Saboda haka wanda zai tabbatar da mutuwar shi ne ko su ne mutanen Hamas ɗin. To cikin yardar Allah ɗazu muka fara ganin sanarwa cewa nan da 'yan awanni Abu Ubaida zai magana. To daga nan muka fara duk waɗanda suka yi min tambaya za su ce na ce musu Isra'ila ta tabbatar, amma ba mu ji daga bakin Hamas ba. To daga jin wancan zance na cewa zai yi magana, to sai muka saurara don mu ga yaushe ne zai yi magana ɗin. To cikin yardar Allah sai ga shi wani ɗan uwa har ya samo bidiyon ma ya ɗora cewa ga shi yana magana kuma yana ƙaryata wancan labarai da aka yaɗa, wanda ministan tsaro na Isra'ila da kansa ya bayyana cewa sun yi eliminating ɗin Abu Ubaida. To Allah subhanahu wa ta'ala, muna maka godiya da ka tabbatar mana da wannan bawa naka wanda ya kasance dodo, ya kuma kasance wato sauti na muƙawama na duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, wato sun kai wa Abu Ubaida wannan harin ne saboda a wancan hira da ita da ta gabata ya zagi ko in ce ya soki Larabawa sosai, musamman Al Saud, saboda ya fahimci ko sun fahimci yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba ne. Wannan shine lokacin abin da nake ta faɗa wa mutane, yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba ne ba. Saboda haka yadda kowa ma ya fahimci sharrinsu suna kawaici, to su ma abin ya kai lokacin da ya kamata su fito su bayyana maƙiyansu, saboda su ne asalin maƙiyansu masu waɗanda suka jefa su a cikin wannan masifa tun asali ma. Su ne suka ɗauko kwangilar kafa ƙasar Yahudu, sarakunansu na farko, wannan tarihin ya gabata, inda su ne ƙasar Birtaniya ta roƙa tana son ta kafa ƙasar Isra'ila a yankin Falasɗin. Kuma shi wancan sarki kakan nasu Abdulaziz ya tabbatar da cewa ya amsa musu dubu bisa dubu cewa in ma da wani abu da suke buƙata a wannan yankin ba iya Isra'ila ba, to daidai yake da ya ba su wannan abin. Kuma ya ɗauko biro ya rattaba ya sa hannu da sunansa, ya ɗauko hataminsa ya buga cewa ya amince kuma zai tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa ya kafa ƙasar Isra'ila. Wannan tarihin ya gabata, mun bayar da shi, mun kawo shaidun na gani da idanuwa kan waɗannan al'amura, kuma mun kawo shaidu waɗanda mutum bai isa ya tunkuɗe su ba. Sun gane wannan abun a yanzu. Abu Ubaida ya ayyana, ya faɗa da bakinsa, ya soke su, ya kuma tsine masa albarka. To shine aka yi ƙoƙarin kai masa wannan hari na ƙoƙarin ganin bayansa, to kuma Allah ya tsayatar da shi, bai samu sai sallada cewa wannan dalilin zai zama shine dalilin shahadarsa ba. Ba laifi ba ne wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta musu shahada, karamci ne, amma sai su jira sai lokacin da Allah ya rubuta masa ɗin yayi. Fa idza jaa ajaluhu la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajalinsa ya zo, sakan ɗaya Allah ba zai ƙara masa ba, kuma sakan ɗaya Allah ba zai jinkirta masa ba, in dai ajalin ya zo kuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa mai murna mai farin ciki, Abu Ubaidan mu yana nan kuma zai ci gaba da gwagwarmaya daga yanzu har zuwa lokacin da Allah ya tabbatar da nasara Ta musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.